Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Da Ni Ta Dace. Wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ta samu tsira don dama bata san me za ta ce ba. Ummi kaina, kaina zai fashe. Ta ƙarasa ta sake rikicewa Ummi a hannu, duk sai ta ruɗe Ummi ta dinga salati, ƙarshe ta kwantar da ita ta fice zuwa ɗakinta. Wayar Abbanta ta kira ta sanar da shi abin da yake faruwa. Hankali a tashe ya ce ga shi nan zuwa, ya rufo shagon ya nufo gida. Ummi da Abba suka riƙo ta zuwa waje ranga-ranga, Habi maƙwabciyarsu ta leƙo kiran yaranta ta ga halin da suke ciki. Da sauri ta koma gida ta sako hijabi da takalmi suka wuce asibitin tare a adaidaita sahu. Abinka da talaka, ko rai bai ɓaci ba hankali bai tashi ba. Ba a rasa shi da cuta, to balle an shiga wani hali. Gwajin da aka mata aka tabbatar musu da typhoid da malaria suke damunta, amma malaria ta fi yawa. Likita ya ce za su ba ta gado ta ɗan sha ruwa ko leda ɗaya ko biyu ne zuwa magariba, idan komai ya daidaita sai a sallame su. Hankalin Abba da Ummi ya tashi a daidai lokacin kuma Alhaji Hassan Gebi ya kira shi a waya yake sanar da shi Samir zai zo nan da awa ɗaya. Shi kuma ya ba shi uzurin ga su nan a asibiti da amaryar. Ya yi salati ya ce su ma ga su nan zuwa tare da angon. Nan take aka ba ta gado da allurai, ba a jima da ɗaura mata ruwan ba ta yi bacci. Samir yana meeting da ma'aikata. Dad ɗinsa ya kira shi, ya taking excuse ya ɗaga. "Ka zo gida yanzun nan ka same ni." Ya yi gyaran murya ya ce, "Dad, ina meeting yanzun haka, ko ma mene ne ka ajiye, matarka ce ba ta da lafiya. Asibiti za mu wuce." Sai da gaban ƙirjin shi ya buga da ƙarfi. Ya daure ya cije ya ce, "Mata kuma Dad?" "I, matarka na ce, na baka nan da minti 30 ka iso gidan nan. Idan ba haka ba sai na mugun saɓa maka." Ya kashe wayar yana bambami, Gwaggo tana ba shi haƙuri. Ya ce ta shirya ita ma su je. Duk baƙin cikinsu sai dai su mutu, amma sai an yi auren nan. Samir ya kasa ko da motsawa saboda baƙin cikin da ya zuba wa ƙirjin shi ƙunci. Bakin shi ya rufe ruf, ɗaci mai maƙaƙi yake ji a maƙogwaronsa. "Yallaɓai," manaja ya kira shi. Bai amsa ba, bai kuma nemi uzuri ba, ya tashi ya fice. Nan ƙananun maganganu ya fara tashi a tsakaninsu, manaja ya ba da uzuri tare da ba wa kowa haƙuri. Aka watse. Kafin ya ƙarasa gare shi har ya fizgi mota ya fice daga kamfani. Ya bi bayan motarsa da kallo ya ce, "Allah ya shirye ka my friend." Suna ƙarasowa asibitin Alhaji Hassan Gebi ya kira Abban Maryam ya sanar da su isowarsu. Da hanzari Abba da Malam da ya zo asibitin shi ma saboda kara suka fito tarbar su. Abban Maryam da Samir suna ganin juna suka gane juna. Abba ya buɗe baki ya ce, "Kar dai a ce kai ne Samir." Kafin Samir ya amsa, Alhaji ya ce, "Shi ne, ka san shi ne?" "I. Ai kwanaki na same shi a hanya ba lafiya, ni na kai shi gida. Ban san gidanka ba ne Alhaji." Alhaji ya washe baki ya ce, "Ikon Allah, dama kai ne wanda aka ce ya kawo shi har gida? To ai kuwa shi ne dai sirikinka, ka ga gaskiyar Bahaushe da ya ce, yi wa wani yi wa kai, ashe ɗanka ne baka sani ba, wallahi kuwa. An gode Allah. An gode Allah da mutunci ne ya haɗa." Malam ya ce yana mai yalwata fara'ar shi. Nan dai suka gaggaisa sannan suka yi ciki. Samir ya ji wani irin ba daɗi da ya ji cewa wannan bawan Allah shi ne uban yarinyar da zai aura. Ba zai iya cutar da ɗiyar wanda ya ceci rayuwar shi ba. Zai dai san yadda za a yi ya kuɓuce wannan aure, dole ya shiryo wata dabarar. Ummi tana ba wa Maryam kankana da abarba kamar yadda likita ya ce a bata da ta farka, sai ga su Samir sun yi sallama. Su Ummi suka amsa musu sallamar. Maryam kuwa ta yi saurin sunkuyar da kai tare da jingina kanta a jikin gwaggonta. Samir ko yana shigowa idanunsa suka masa tozali da Maryam. Bai san me ya sa ba gaban ƙirjin shi ya mummunan faɗuwa. Ya rintse idanunsa ya ƙara buɗewa. Tabbas ita ce. Domin da ya sake buɗe idanunsa itan ya gani. Yayin da ta ɗago da fuskarta a kunyace tana amsa gaisuwar gwaggon Samir. Ya daɗe yana kallon fuskarta yana jin wata tsanarta na ratsa shi. Gwaggon shi ce ta ɗan taɓa shi ya saurin saita kansa ya kalle ta. Ta masa alamar ya yi gaisuwa, ba jayayya ya risina yana gaishe da su Ummi. Fuskarsa a washe suke amsawa cikin mutunci, manyan sun ɗan taɓa zantuttuka a tsakaninsu. Kafin suka fice suka bar Samir da Maryam su kaɗai.
Don gaba ɗayansu sun kasa sakewa su kalli juna balle su gaisa. Kowa kansa a ƙasa yake saboda munafurci. Suna ficewa Samir ya tashi, yayin da ita ma ta ɗago da idanunta suka haɗa idanu. Mamaki ne ya lulluɓe ta ganin Samir ya saki wani tattausan murmushi. Amma ga wanda ya lura, sharri ne cikin murmushinsa da makirci. Tsayawa ta yi tana kallon shi kamar sokuwa. Amma fuskarta babu zancen fara'a. Ya zuba hannayensa a aljihun jamfar shi. Ya taka zuwa gaban gadon sosai suka zama dab da dab, bai tsaya a nan ba. Ya ɗaga ƙafarsa ta dama ya take gadon da take kai, sannan ya rankwafa dab da fuskarta. Numfashinsu na dukan juna, ya ƙasa da murya ya ce, "It is you again?" Ta kasa jure haɗa idanu da shi a irin wannan kusanci, dole ta kawar da nata idanun gefe. Ya yi murmushin mugunta ya ce, "Well, Malama Maryam." Ya ƙarashe da wata shu'umar murya da tsiwa ta ce, "Malam, ka matsa daga jikina." Ya saki wani munafikin murmushi ya sake sassauta murya ya ce, "Jikinki? Jikina dai ko? Ko kin manta ne, Mrs. Samir Hassan Gebi to be?" Allah ya sani ya matuƙar takura ta, ba za ta iya maganar da ta so a halin suna haka ba. Ya sake yin murmushi mai sauti, a ranta ta ce, "Baƙin mugu." Yayin da shi kuma yake cewa, "Cannot you talk to me? Look, your wedding day is just next 10 days. Very soon za ki fara amsa Mrs. Samir Gebi. A wannan lokacin za a samu kusancin da ya fi wannan. Oh!" Ya busa iskar bakinsa ya sake cewa, "Please ki kalle ni mana, wife to be." Kamar ba da ita yake ba ta ƙi ta kalle shi, ba ta san me yake yi ba. Ya ɗau minti 2 kafin ya ce, "Na yi niyyar gujewa aurenki da na fahimci mahaifinki mutumin kirki ne. Amma a yanzun da na fahimci wace ce amaryata, sai na ji kamar in jawo kwanaki 10 su zama kwana ɗaya rak. Because I must fight back. Keep that in your non-functionable brain. You will see what I am capable to do. You are welcome to my life, Mrs. Gebi." Maryam ta shiga wani hali, ta rasa yadda za ta yi, dole ta nuna masa ba shi kaɗai ya iya bariki ba. Ta ɗago kanta ta watsa masa wani irin kallo na kai kaɗai na tsana, sannan ta ce, "Kai wai me ka ɗauki kanka? Dan kai Samir Hassan Gebi ne sai me?" Ta tsagaita idanunta cikin nasa ta ci gaba, "Ni kuma Maryam wacce bata mallaki komai da za ta iya alfahari ko taƙama ko gadara da shi ba. Yadda ka buga wasanka, na maka alƙawarin cewa haka za ka gan shi ganin idanunka. Ka jira lokaci kawai. Kamar yadda ƙiyayyarka ta kawo ni asibiti, kai ma a wata rana za ka kasance kwance rai a hannun Allah a gadon asibiti. A wannan lokacin kuma shi Samir ba zai iya amfanar da kanshi da komai ba, balle dukiyarsa ko wata izza. Ina taya ka murnar kasancewa mijin Maryama. Ka bar gaggawa, you are my number one." Ta yi shiru tana murmushin da yake turara zuciyar Samir, sannan a hankali ta ce, "Enemy." Ransa ya matuƙar ɓaci, don haka bai duba tana gadon asibiti ba ne ya damƙo haɓarta yana kallon cikin idanunta. Da idanunsa da suka yi ja ya fara magana cikin fushi. Ke ƙaramar mara kunya ce, za mu gani. Ki shirya ganin yaƙin uƙuba a gidan Samir Gebi. Ya saki haɓar tare da sauke ƙafarsa ya juya a fusace yana tafiya cikin hanzari, sai da ya je bakin ƙofar fita ya tsaya ya saita kansa yadda ya kamata sannan ya fita. Bata san me ya dawo da shi ba, sai ganinsa ta yi kamar an jeho shi, sai wani sauri yake yi kamar zai ci da baki. Kwalin waya ya ciro daga aljihun shi wacce Dad ɗinsa ya bashi, ya ce ya bata, ba tare da ya ce komai ba ya ajiye a bakin gadon ya juya. Maryam ta ƙyalƙyale da dariya ta ce dole gyaɗa ta yi mai wallahi idan ta ƙi. Har ya tsaya sai kuma ya ci gaba da tafiya ba tare da ya juyo ba. Ko kallon wayar ba ta yi ba balle kayan dubiya da aka jibge mata. Ta kwanta a gadon ta rufe fuskarta da ɗankwali. Hawaye suna bin fuskarta. Ko da su Ummi suka dawo sai tai kamar bacci ne ya ɗauke ta, ta ƙi ta yi wani motsi. Su ma a haka suka ɗauka, don haka suka ci gaba da taɗin nagartar Samir da iyayensa. Amir suka tarar zaune a gida yana huta gajiyar yawon a yayaɗarsa, yana amsa sallamarsu ya fara ƙorafi. "Haba, wane irin wariyar launin fata ake gwada min a gidan nan? Dad, Samir, har ma da ke Gwaggo kuka fice kuka tafi unguwarku kuka manta da ni. Shi kenan, an kusa ma a wuce gurin, idan na tafi training gobe ba zan sake ganin hakan ba."
Ko bi ta kansa Samir bai yi ba ya shige ɗakin Gwaggo ya bar sa a falon. Gwaggo ta ce, haba dai soja na, ai kai ma ka san tamkar jakata haka kake. Duk inda na saka ƙafa muna nan tare. Wallahi ka ga matar da Samir zai aura ce ba lafiya muka je dubo ta a asibiti. Amir ya yi dariyar shaƙiyanci ya ce, cap, ki ce matar da zai aurar, ki ce matar da zai aura gwaggon ce tun daga yanzu, gwangwan ce tun daga yanzu an fara kwanciya a asibiti. Hala fara ce, kin san farar mace laulayi. Cap! Duk kuɗaɗenka su ƙare a asibiti kullum tana kwance kamar ruwa. Shi ya sa ni baƙa zan aura mai kyakkyawar fuskar da Bature yake kiranta da beauty. Gwaggo ta ajiye gyalenta tana dariyar shaƙiyancinsa ta ce, wai ka ganta kuwa? Fara ce ƙwal, har ma ta fi ka fari. Haba dai, ta fi mijinta dai. Ni kam wane yarinya ba kalata ba ce. Ko Daddy, ka san ni komai nawa daban ne. Kai wallahi sai gwaggon taka, ka faye surutu. Kun ga tafiyata zan ɗan huta kafin a kira sallah. Abba ke faɗin hakan sannan ya tashi ya ba su guri suka ci gaba da hirarsu suna ƙyalƙyala dariya. Kamar yadda suka saba sai da aka kira sallah suka bar gurin. Washegari da misalin ƙarfe 10 suka raka Amir airport zuwa Kaduna. Gidan suna alhinin rabuwarsu da shi amma shi kuma yana ta murna da ɗokin tafiya ga cimma burin shi. Ya rungumi Samir lokacin da zai je shiga jirgi ya ce, bros, ina maka fatan alheri a rayuwar aurenka. Take care. Ya janye daga gare shi suka yi murmushi wa juna. Komai aka saka wa lokaci zai zo, haka yake ga auren Samir da Maryam. Yau sauran kwana 2 ɗaurin aure har sun fara karɓar baƙi a gidan nasu. Ya shiga ɗakin dadinsa gaishe sa yake tambayar shi, kun kammala komai da ya kamata da amaryar kuwa? Ya sunkuyar da kai ya ce, i Dad, na mance ma kullum sai ta ce a gaishe ka. Alhaji Hassan ya yi murmushi ya ce, au, ka ji 'yar albarka. Ka ji 'yar albarka, Allah ya muku albarka. Amin Alhaji. Gwaggo ta faɗa tana dariya. Samir ya tashi zai fice, Gwaggo ta ce, ka jira ni in fito. Zan baka aike ka kai wa ɗiyar tawa. Ya ce to. Alhaji ya sake sakin fuskarsa cikin fara'a ya ce, ai da ke ake ɗokin amaryar kenan. Ba dole ba, surukar fa kenan Alhaji. Mu je ma Samir, ba na wasa da al'amarin yarinyar nan. To fa. Alhaji ya faɗa yana ‘yar dariya, suka fice da Samir. A can cikin bedroom ɗinta ta ritsa shi. Ta ƙare masa kallo. Gaskiyar magana, ba ta jin daɗin yadda take ganin rashin walwalar Samir duk da shi ba mai walwalar sosai ba ne. Amma ba ya takura kansa haka, ga shi ya rame daga komawar shi can gidan. Ta san ba ya samun mai matsa masa, ba ya samun mai matsa masa ya ci abinci a can kamar yadda take takura shi. Dole sai ya taɓa wani abun. Dole idan amaryar nan ta zo ta jaddada mata kulawa da cin abincin Samir. Idan ba haka ba kuwa to kullum sai dai ya zo nan ya ci ko ita ta je gidansu ta matsa masa. Cap! Ka ji mata da son kai. Cikin tausasa murya ta ce, Samir, ya kalle ta kawai ba tare da ya amsa ba. Ka san ina fahimtar ka fiye da kowa a gidan nan. Na san baka taɓa zuwa gidan su Maryam ba kuma kai kanka ka san halin bala'in da za mu shiga idan mahaifinku ya san da hakan. Don Allah Samir ɗina, ina roƙon alfarma. Yau ka je ka dubo ta ka tambayi abin da suke buƙata ka ba su. In dai kana son kwanciyar hankalina don Allah. Ka ga yadda ka fitini kanka, duk ka rame Samir. Yana matuƙar ƙaunar gwaggonsa, don haka ya yi saurin riƙo hannunta ya ce, shi kenan Gwaggo zan yi komai. Matuƙar ba za ki shiga damuwa ba zan je gidansu yanzun. Murmushi Gwaggo ta tana mai nuna tsantsar farin cikinta ta ce, Allah ya bar min kai Samir, Allah ya maka albarka. Amin Gwaggona. Ya yi mata murmushi sannan ya tashi ya fice ta bi shi da kallo duk ya rame sai ƙasumba. Ko meye matsalar Samir da aure? Oho! Rashin zuwan Samir bai dami iyayen Maryam ba saboda ta sanar da su cewa suna waya da shi kuma baya ƙasar ne shi yasa bai samu zuwa ba. A gefe guda kuma ramar da take yi ya dami iyayen nata a tunaninsu rabuwar da za ta yi da su ne yake damunta. Wannan kuma ba zai zama wani abin tayar da hankali ba kasancewar 'yan mata sun saba wannan 'yar ramar ta barin gida. Sun yi ta janta a jiki suna kwantar mata da hankali da cewa ba wai za su rabu ba ne domin aure ba mutuwa ba ne. Za ta dinga zuwa ganin su a duk lokacin da ta sami izini daga mijinta. Ita dai da idanu take kallon su.
Iya abin da take yi kuka a duk lokacin da ake mata irin waɗannan maganganu. Antinta tana matuƙar ƙoƙarinta wajen ji da lamarin gyaran Maryam, kasancewar babban gida za ta shiga, sai da babban gyara. Ta gayyaci aminiyarta Habiba, tare suke aikin gyara Maryam. Ta yi matuƙar canzuwa kuwa a cikin kwanakin da ba su wuce 7 ba. Kai ka ce sarauniya Maryama ce saboda tsaruwar da ta yi. Aiki sai masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.